Za a saurari ƙarar da Nafi'u Bala ya shigar kotu kan rikicin shugabancin ADC. Babbar Kotun Kaduna ta amince a nema wa El-Rufa'i lafiya daga inda yake tsare. Kotu ta samu tsohon ministan wutar lantarki da laifin karkatar da naira biliyan 33.8. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta sanya ranar Juma'a 8 ga watan Mayun 2026 domin sauraron ƙarar da Nafi'u Bala Gombe ya shigar kan rikicin shugabancin jam'iyyar ADC. Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya rawaito cewa kotun ta aika da takardun gayyata ga ɓangarorin da ke cikin shari'ar, wanda ke gaban mai shari'a Emeka Nwite a Abuja. An bayyana cewa mai shari'a Nwite ya sanya ranar sauraron ne bayan wata takarda da lauyoyin mai ƙara suka gabatar wa kotun a ranar 5 ga watan Mayun 2026. Ministan lantarki Joseph Tegbe ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa matsalar yawaitar faɗuwar babban layin lantarki za ta zama tarihi nan da watanni 3 masu zuwa. Tegbe ya bayyana hakan ne yayin jawabi a Majalisar Dattawa, inda ya ce gwamnati za ta gabatar da tsare-tsaren gyaran ɓangaren lantarki cikin mako guda zuwa 2 domin kawo daidaito a tsarin. Ministan ya amince cewa ɓangaren lantarki na fama da tarin matsaloli da bashin kusan triliyan 6, amma ya ce gwamnati ta rage shi zuwa triliyan 3.3 tare da alƙawarin kawo sauyi da inganta samar da wutar lantarki a ƙasa. Babbar kotun da ke Kaduna ta baiwa tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i damar samun kulawar lafiya yayin da yake tsare kan zargin almundahanar kuɗi da rashawa. Mai shari'a Rilwan Aikawa ya amince da buƙatar ne bayan lauyansa ya roƙi kotu ta ba shi damar zuwa asibitocin ido da haƙori da ke Abuja domin jinya. Kotun ta umarci hukumar ICPC da sauran hukumomi masu ruwa da tsaki su riƙa raka El-Rufa'i ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro zuwa asibiti tare da dawo da shi a tsare bayan an gama kula da lafiyarsa. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja za ta saurari ƙarar da ke neman hana tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 a ranar Juma'a. Wanda ya shigar da ƙarar, wani lauya John Mary Jideobi, ya roƙi kotu ta bayyana Jonathan a matsayin wanda bai cancanta ba bisa kundin tsarin mulki, tare da neman hana hukumar INEC karɓa ko wallafa sunansa a matsayin ɗan takara. Mai shigar da ƙarar ya ce Jonathan ya riga ya cika wa'adin mulkinsa, yayin da mai shari'a Peter Lifu ya umarci ya aika wa dukkanin ɓangarorin da ke cikin shari'ar sanarwar kotu domin su zo su kare kansu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Jonathan ke bayyana cewa zai fara tuntuɓar masu ruwa da tsaki kafin ya yanke shawara kan kiraye-kirayen da ake yi masa na ya sake tsayawa takara. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a James Omotosho ta samu tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman da laifin karkatar da kuɗaɗen gwamnati har naira biliyan 33.8 tare da almundahanar kuɗi. Kotun ta ce hukumar EFCC ta tabbatar da laifukan da ake zarginsa da su, ciki har da karkatar da kuɗaɗen ayyukan wutar lantarki na Mambila zuwa Zungeru ta hannun masu canjin kuɗi. Mai shari'a ya soki Mamman kan gazawarsa wajen barin wani abin a zo a gani a ɓangaren lantarki, yayin da kotun ta bayar da sammacin kama shi bayan rashin halartarsa wajen sauraron ƙarar, tare da ɗage bayyana hukuncin da aka yanke masa zuwa ranar 12 ga watan Mayun 2026. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mu ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Za a saurari ƙarar da Nafi'u Bala ya shigar kotu kan rikicin shugabancin ADC. Babbar kotun Kaduna ta amince a nema wa El-Rufa'i lafiya daga inda yake tsare. Kotu ta samu tsohon ministan wutar lantarki da laifin karkatar da naira biliyan 33.8. A madadin kafitanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.